Wannan Abdurrahman Tchiani, shugaban ƙasar Nijar, wanda ya yanke alaƙa da Faransa, kuma ya kore su, kuma ya tasa su, ya raba su da ƙasarsa, Allah ka yi mashi albarka, Allah ka taimake shi. Wallahi mu muna roƙon Allah wannan Tchiani Allah ya dawwamar da mulkinsa. A ƙwarai kuwa, ai da mutum ya zo yana adalci, ba wai kaki ya sa a jikin shi ba, wai riga soja ko wuta ya sa a jikinsa, inda yana adalci ya ci gaba kawai. Guda me yake nema? Ba adalci ba, ya ma sako riga wuta. A to sai me? Al'ummarsa suna madalla, suna yabawa, sun fita daga ƙangin Faransa. Yanzu ƙasar Nijar nan da shekara 10 za ta ba Najeriya rata, za ta yi wa Najeriya fintin kau. In aka daina zalunci za ka ga yadda za a ci gaba. Ka duba yadda yake gyara musu ɓangaren wutar lantarki, duk dai kuna bibiya kuna ji. Wa'annan turawa duk wanda ya zama bawansu a lokacin da shi yake gudun turawan Faransa, mu kuma a lokacin shugaban ƙasarmu ya liƙe wa turawan Faransa. Ai kaga ba ma alaka, tunda mu ko mulkin mallaka ma ba su yi mana ba. An lura? Matsala ce da kaga mutum ya liƙe wa Faransa, yau yana Faransa, gobe yana Faransa, jibi yana Faransa, to ku da kuke bin sa kun shiga uku. Ku mabiyansa. Faransa ba alheri tare da Faransa. Duk a ƙasashen da aka yi wa mulkin mallaka, waɗanda ake raba su da addini kwata-kwata su ne wanda turawan Faransa suka yi wa mulkin mallaka. Ko bauta Allah ba su bari ku yi. Don haka idan Allah yana so ya kawo bayi sauƙi, shi ya san yadda yake yi. Ku dai ku ci gaba da gaya wa Allah kuna shan wuya. Iyakarta, ya Allah muna jin jiki, yadda za a ƙwace mu ya Allah kai ka sani. Ta ina kwacen zai kullo ya Allah kai ka sani, amma da ya Allah ka ƙwace mu, sai ku shiru da bakin ku ba tsinuwa. Ya Allah an matse mu, ya Allah ƙwace mu, ku yi ta yi ku gani. Amma kuma ku daina cin haram. A to, ko ba.
Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, amma ba'ad, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa musulmi masu albarka da suke cikin wannan shafi mai tare albarka na TikTok, ina maku fata alkhairi, ina roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya mana jagora zuwa ga ayyuka na alkhairi. Ina maku barka da buɗe baki da shan ruwa, wato a wannan rana mai albarka, ranar Juma'a 7 ga wata na Ramadan, hijira 1446, ya yi daidai ga watan masu amsar albashi ga hukuma, 7 ga wata na uku miladiya 2025. Allah ya karɓi azunzuman mu, Allah ya gafarta mana zunubanmu, Allah ya sa mu cikin waɗanda za ya ‘yantawa a cikin wannan wata mai albarka. Allah ya tsare ƙasanmu, ya tsare shugabanninmu daga makircin makirrai, turawan mulkin mallaka da munafukai 'yan siyasa. ‘Yan uwa musulmi masu albarka, wato babu wani mutum wanda iya ɓata abin da Allah ya gyara. Karnan farauta 'yan siyasa suna haushi akan ganin wai sun ɓata al'amuran jagorancin mai girma shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani ta ɓangaren lalakkun magunguna irin na sabotage. Wanda a lokacin da su suke wannan na matsayinsu 'yan ƙasa 'yan Nijar, waɗanda Nijar ta yi musu riga da wando, suna cin mutuncin shugabannin Nijar kuma bisa ga ƙarya, bisa ga zalunci. A wannan lokaci Allah ya fitar da wasu bayan Allah waɗanda ba 'yan Nijar na ba, kamar wannan bawa Allah ɗan Najeriya, Allah ya saka masa da alkhairi. Ya zo yana yin addu'a da fata alkhairi akan abin da idon suke gani da kunnuwansu suke ji na alkhairin mai girma shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani. To yaya za ka yi da kainuwa da sha Allah? Haka Allah ya ga dama, ba wanda ya ɓata abin da Allah ya gyara. Mutane suna ƙaryace-ƙaryace, isansu Agadas, isansu me yake da suna Arlit, 300 mil, wai jika 3. Kai yanzu baka tsoro Allah, ashe kai munafiki kake, ashe kai azzalumi kake, ashe kai baka da imani. Na ƙalubalanci dukkan wani ke magana akan yanar gizo. Yanzu ka tahi daga nan har gobe, na baka dama ka tahi duk station kin da zaka zuwa cikin Nijar ka ɗauko mana hoton kwantarkinta inda ta aza jika 3 'yan litar. Ina so na ƙalubalance ku. Ka tahi duk station kin da kaka so cikin Nijar ka ɗauko mini hoton kwantarkinta inda ta aza 3 mil. Kai a tahi ma station kin da ta aza ainihin wato sankisan.
Ba 499 na ba. To ka kawo mini ma station ki da ta aza 500 dala 100. Mun kalubalance ku munafukan Allah da ba ku buƙatar ci gaban ƙasar Nijar, sai kullum abin da kuke ƙoƙari wai ku ɓata tahiyar da ake, ba ku ya ɓata abin da Allah ya gyara. Mai girma shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani ya yi abin da ku yi ba. Yana taimaka ma bayan Allah. Ya rage mu mutane kuɗin siminti, ya rage mu mutane kuɗin ruwa, ya rage mu mutane kuɗin isansi. An gani a ƙasa, ga azumi na ya zo ya ba da siga, ana rage mu bayo Allah, ana sayan musu akan kilo 120. Wani ɓartaya, wani aiki kun ka taɓa yi a ɓartayar da kun kai ta jagoranci, wani aiki kun kai? An sai da mamali isansi dala 40 da kaza, to an sai da ai kasuwanci ne. Kuma dole in za ka saida ma mutum kasuwanci sai ku yarjejeniya, saboda shi ma ya saida ma ƙasarsa ya samu wani abu. Wannan shine kawai Allahi. Shekara nawa kun kai kuna mulki, kuna cin more isansin da Tanja ya gino, isansin nan da kuka cewa Tanja ya haukace, rijiyoyin ruwa na yaka gina, isansin nan kuka iske kuka ci more shi. Ku haɗu ɗaya rana da kun ka taɓa rage ma mutane ko da ƴan firan 100 da dala 10 kuka saida ma mutane shi. Munafukan Allah, har kun ka bar mulki. Ku yanzu har kuna da abin da za ku faɗa gaba ga mutanen Nijar, kuna da shi. Amma da shi kuna da busassun idanu, ba imani a gare ku, ba ku da kumiya, shedannun mutane kuke. Kuna iya ku ku yi magana ko azan mutanen Nijar sun mance irin iskancin da kun kai ma mutane a cikin ƙasar Nijar, irin tu'anniti da walaƙaici da cin amana da dukiyar talakawa da kuka ɓata a ƙasar Nijar. Ko azan talakawa sun mance. Sai Allah shi kawo bayan Allah suna ƙoƙarin gyara. Kowace sahiya aka kwana aka tashi ana ganin alkhairu wa'annan bayan Allah, ana ganin ci gaba, ana ganin sauƙi yana zuwa. Tun daga kuka hau mulki shekara 13, ku haɗu abu guda wanda kun ka taɓa rage ma 'yan ƙasar Nijar, gashi da sunan kun saida shi a cikin Nijar, kun rage ma talakawa kuɗi. Munafukan Allah, karnan farautar Turawa, karnan farautar 'yan siyasa. To Allahumma alayka bihim. Allah mun gama ka da dukkan wanda yake kalubalantar wannan gwamnati bisa ga zalunci. Allah mun gama ka da dukkan wanda yake kalubalantar wannan gwamnati bisa ga zalunci. Ya Allah mun gama ka da dukkan wanda ke gina mu wannan gwamnati ramu bisa ga zalunci. Allah ka daidaitar da su, Allah ka kaskantar da su, Allah ka walakantar da su, Allah ka tozartar da su, Allah ka maishe su baya a cikin al'umma. Mai girma shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani, General de Brigade, Président de la République du Niger. In ka so in baka so ba, haka Allah ya ga dama. Kuma babu abin da kun ka iya yi. Wa ma tasha'una illa ay yasha Allahu rabbul alamin. Ba komai wanda kuka ƙarya ne, komai ba ku iyawa. Inda kun iya da ku yi an gani, babu. Mu mun riga mun dogara da Allah, babu mai yi sai Allah, kuma babu wanda ya isa yayi in ba Allah ba. Da haka in kuna so da ku zubar da makamman faɗa ma, mu mun san da Allah kuka faɗa, kuma ba za ku ci nasara ba wallahi. Allah ka tsare mana mai girma shugaban ƙasa Abdulrahman Tchiani, Allah ka taimake sa, Allah ka karfafe sa, Allah ka kare mana shi daga sharrin masu sharri, turawan mulkin mallaka da munafukai 'yan siyasa da azzalumai karnan farauta 'yan siyasa. Jiya ma wani bawa Allah ya min bokal daga Yamai, yace mala Allah ya saka mu mai girma shugaban ƙasa Abdulrahman Tchiani da alkhairi. Yace wallahi magana gada ni kai maka, yanzu ni zo ni sawo kilo 2 na suga jika jika. Yau gashi an ce ana saida mana shi dala 120, dala 80 80 aka ɗebe. Ka waɗi aiki ƙwaya ɗaya na alkhairi da kuka taɓa yi cikin jagorancin ku na shekara 13. Munafuka Allah, karnan farauta 'yan siyasa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.